على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Masu girma, manya-manyan malamai da suke zaune a wannan guri, sauran 'yan uwa masu girma, saboda koyaushe shehi yana faɗa mana wata magana cewa dukkanin wanda aka gan shi a gurin maulidin manzo Allah to a kira shi mai girma. Ce duk wanda ka gan shi a gurin maulidin manzo Allah to ka kira shi da cewa mai girma ne shi. Da aka sauran 'yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ina mai farin cikin haɗuwa da shehi, kuma koyaushe ina ƙara gode wa Allah bisa hanyar Allah da ta haɗa mu, kuma cikin farin ciki da soyayya don girman zatin Allah, wadda kuma akwai babbar halara da muka haɗa a cikinta. To alhamdulillah, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al arwahu jundun mujannada wa ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Da haka ina gode wa Allah da kasancewa koyaushe tare da bayan Allah a cikin tafiya. Sai dai a wannan maganar da na samu nan, shehi yana kawo kissa ta ɗaya daga cikin kissoshin da ya kawo na Ashabul Kahfi. To akwai wata izina da ya tunasar da ni, wanda koyaushe ake son mutum ya kasance tare da bayan Allah na gari. Kasancewar mutum tare da bayan Allah na gari, in ma aikinsa bai karɓu ba, sanadiyar nasu sai Allah ya karɓi nasa. Sanadiyar nasa, to shi da ya zamo tare da bayan Allah, to sai Allah ya masa alfarma ya karɓi nasa. Wata rana shehi yana tafsiri a Rijiyar Lemo, sai aka karanta Suratul Kahfi. Ana cikin karanta wannan kisar da ka kashe, sai yake cewa ku duba magana a nan gurin da Annabi Musa ya faɗa, da Hidur ya gaya masa ko cewa innaka lan tastati'a ma'iya sabara wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Sai ya ce qala satajidni insha Allah sabiran wala asilaka amra. Yace da sannu zaka same ni, ni ɗin nan mutum ne mai haƙuri, ba zan saba umarninka ba. Yace to shi ɗin iyakansa, ya ce shi ne mai haƙurin. Tunda iyakansa ya ware ya ce shi mai haƙurin ne, sai ya kasa jurewa. Amma Annabi Ismail ala nabiyina alaihi salam, falamma balaga ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tumar satajidni insha Allahu minas sabirina. Yace da yake shi ya jona kansa cewa da sanni zaka same ni in Allah yadda daga cikin bayi masu haƙuri, to alfarman masu haƙurin sai ya zamana ya jure ɗin, tare da cewa shi abin da ya gani na jarraba ya fi abin da Annabi Musa ya gani, domin shi ai ɗaure ma fuska ke za a yanka shi ko, amma sai ya iya haƙuri. Saboda me? Saboda ya raba da mutane na Allah, ya raba da waɗanda suke masu haƙurin a gurin Allah, sai Allah ya ba shi juriya. To kai ma haka ake so koyaushe ka zamo tare da bayin Allah. Shi yasa manzo Allah yake faɗa cewa a wani hadisi yake cewa ɗaya daga cikin wato bayi suna addu'a, suna ta zikiri, suna ambatan Allah. Yanzu suna yin wannan, wani zai zo da wata buƙatar tasu, Allah ya shaida mala'iku, ku shaida na gafarta musu, bayina da suka haɗu suke ambato na wannan gudu. Mala'iku sai ya Ubangiji, ai wani shi babu shi, shi ba zikirin ne ya kawo shi ba, ko ba karatu ne ya kawo shi ba, ko ba jin abin da ake a nan ba, jira yake a gama yana son ganin wani. Allah ya ce shi ma ku haɗa ku yi masa gafar. Humus su'ada la yashqa bihim jalisuhum. Su masu arziki ne, duk wanda ya zauna da su baya taɓewa. Da haka muna godewa Allah akan kasancewar mu tare da bayin Allah. Alhamdulillah, san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ginshiƙin rayuwa. Duk wata rai da babu san manzo Allah a tare da ita, to wannan ran matacciya ce. Kuma ɗan adam Allah bai taɓa yin sa ya zauna ba sai Allah ya jarrabe shi da son wani abu. Ko wane ne, ko mai hankali ko mahaukaci, ko mace ko namiji, ko tsoho ko yaro, bai taɓa zama ba A halittar da Allah ya wa ɗan adam ya zauna ba a jarrabe shi da so ba, babu shi. Ka samu mutum ya ce wai shi ba abin da yake so duk duniya, ƙarya yake. Shi yasa Shehul Islam ya ce ara kulli insanin buli bi mahabbati fa kullum walailahu wa daha bala'i. Ya ce na ga kowane ɗan adam da ka gani da akwai abin da aka jarrabe shi tare da shi. Wani an jarrabe shi da san ɗan bal, ya siyo jesi na wannan mai wannan sunan, ya yi aski irin na mai wannan sunan, ya ɗauko takalmi ya irin wannan, diresin ma irin na wannan zai yi, tafiya ma sai ya ringa canja ta, sunan da ubansa ya sa masa ma sai ya canja shi saboda son wannan. Buli bi mahabbatin, an jarrabe shi ne da bala'in son wannan. Kuma wallahi idan abu ya taɓa wannan, shi wanda yake so ɗin ma ba zai baƙin ciki kamar shi ba. Nawa ka sani in aka ce wani an samu matsala da wani ɗan bal, sai ya haɗi zuciya ko ya sha wani abin ko ya kashe kansa saboda jarrabarsa da wannan aka jarrabe shi. Wani shi kuma an jarrabe shi da ɗan wasan Hausa, ɗan Kannywood, a wayarsa ɗan Kannywood, a fim a gidansa ɗan Kannywood, a komai ma shi wannan, in dai ba inda ya je ya ga wannan ba, shi ba shi da kwanciyar hankali. To kaga shi ma wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wani shi kuma abin da aka jarrabe shi da ɗan siyasa, yadda muke yawon maulidin da shi kuma haka yake yawon jin duro, yadda ba dare ba rana. To amma shi abin da yake zuwa ina ne za a je a motsa jam'iyya, kullum tunaninsa in a social media ne yaɗa hoton ɗan siyasa, in wata farfaganda ce ta ɗan siyasa, komai shi nasa masifa kenan. Saboda haka duk ɗan adam da ka sani sai ka ga da abin da yake so. Haka ko mahaukaci ne, sai ka ga shi abin da yake so in a haukan nasa ma da yake cikin hauka, sai ga an jarrabe shi da tsananin son wani abu, ko dai na ci ko na sawa. Duk inda leda take sai ya nemo ya cusa ta a jikinsa. Ba haka ba ne? Wani kuma shi abin da aka jarrabe shi da shi abinci, duk inda ya ga kala abincin da yake ci, to ko nawa ya sa hannu zai yi. A haukan nasa fa, kaga shi ma ga abin da aka jarrabe shi da shi. Sai yasa Shehu ya ce wa kullum walailahu, duk wanda ka gani da abin da yake so. Amma ni waɗaha bala'i. Sai Shehu ya ce a ni abin da nake so aka jarrabe ni shine san manzan Allah. Shi yasa Shehu ya ce wa hawa da'i wa dawa'i qad barani wa shafani. Ya ce ni abin da yake damuna, babbar cutata shine san manzan Allah. In ban tuna manzan Allah ba, ba ni da lafiya. In ban ambaci manzan Allah ba, ba ni da lafiya. Shi yasa ko da malamai suka ce alamar yana daga alamar sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yawaita ambatansa. To ya za ka yi ka ambaci manzan Allah? Cewa za ka ringa ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ko ƙwaya ake? Sai Shehul Islam sai ya gaya maka, sai ya ce fa waqati wa sa'ati saraftu li zikiri. Ya ce gabaki ɗaya lokacina da sa'o'ina na biyar da su, na tafi da su ne akan ambatan manzo Allah. To kamar an tambaye shi menene ne ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce salatan. Wani lokacin salati zaka same ni in taiwa manzan Allah, in taiwa manzan Allah. Wa madahan, wani lokacin kuma yabo zan tai, yabo zan tai. Ashe da aka ce yana daga ambatan manzan Allah, in kana so a cikin masoyin manzan Allah ka zamanto kana yawaita salatin manzan Allah, kana yawaita me yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Alfazazi yake faɗo wata magana wadda take zamantowa ƙarin shahidi akan cewa san manzan Allah imani ne. San manzan Allah imani ne. Babu hubbun nabi min al-imani. Buhari sai da ya tarjama babi ya ce babin da yake magana san manzan Allah yana daga imani. Shi yasa sai Alfazazi ya ce me laqad ashraba al-imanu qalbi hubbahu. Yace wallahi san manzan Allah ya takuɗa zuciyata da imani. Fa in qila li ma tashtahi, in aka tambaye ni wai kai duk rayuwarka me kake sha'awa ne? Sai ya ce qultu me qurbuhu, Sai in ce kusanci da manzan Allah, in wayi gari in ganna a Madina, in ga duk gaba ɗaya an ce ga inda aka sautar da suratul Ma'ida in ga gata, inda aka saukar da Baƙara in ga gata, in ga inda aka ce ga gurin da Allah ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, gurin da ahli sifa suke, a ce gashi, a ce ga inda manzo Allah ya rayu, a ce ga inda yake kwance. To ni ba abin da nake so irin wannan. In na samu wannan, buƙata ta biya. Shekara ta 2015 a karon na ga wani abin mamaki. Wani mutum, ni dai ban sani ba, mutumin nan ko Balarabe ne ko Bature ne. Mun je sallah asuba a masallacin manzala sallallahu alaihi wasallam. Mun tafi tare da ƙanina, muka je wannan Umar. Wallahi an je ana sallah, za a tada sallah, sai mutumin nan muka ringa jin kamar hayaniya, yana jayayya da askar a ciki. Ashe cewa yake a je a nuna masa gurin da annabi yake. Shi ba abin da ya kashi kenan, ya turanci ya larabci. Sai suka ga cewa wannan maganar da yake faɗa daga zuciyarsa take fitowa, ba daga bakinsa ba. Sai suka ce masa, to ka yi haƙuri, idan aka yi sallah za a tafi a je gurin ma'aiki, ana bari ai kowa ya je ziyara. Cewa yake shi dai a nuna mar inda manzo Allah yake, shi a nuna masa. Sai aka ce ai yanzu an riga an kange gurin, an riga ma an yi sauka, ga sallah za a yi, an mimmiƙe. Ya ce shi fa a kai shi, ana to ka yi haƙuri. Sai aka koma lallashinsa da, amma irin wannan tsawar da ake mar, sai suka ga ina wannan tunanin nasa da hankalinsa ya fa huce wannan. Muna sau haka kamar yadda kuke, kamar inda malam yake, sai zamana shine a nan. Wallahi malam, mun tayar da sallah, an yi sallah raka'a ɗaya. Ana cikin raka'a ta ɗayan nan mun yi ruku, an ɗago. Wallahi mutumin nan dama da za ta da sallah yana kuka yana faɗo wannan magana. Wallahi malam, da ya wani tari sai zuciyarsa ta tsinki. Muna sallah muna ganin mutum nan aman jini ya ringa yi. Wallahi kafin mu tafi raka'a ta biyu, wallahi ya waɗi matacce a gurin. To fa in qila li ma tashtahi qultu qurbuhu. In aka ce me kake sha'awa, me kake so a rayuwa, kan ce kusanci da manzon Allah. Sai ce usafihu maganahu wa althama turbahu. Ko yaushe in ringa ganin inda manzon Allah yake, in sumbanci turbayar inda manzon Allah yake a kwance. Sai ce kaza kaza falyakun man qaddasa Allahu qalbahu. Irin yadda kaga na faɗa ɗin nan, to duk wanda Allah ya tsarkake zuciyarsa haka zai zama. Da haka fala shakka min shakkin, ba wata cuta ta kokonto, wala shirka min shirki, ba wani rabo daga kafirci. To wanda yake zama manzo Allah, soyayyan nan ya yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa ƙarya bace, ba ƙarya bace. Aikin magabatanmu da yadda suka nuna mana ya gazgata abin da yake. Mu duk yadda ka kai da ilimi, wallahi ka zo maulidin manzo Allah sai ka ji abin da baka sani ba. Duk saninka, wannan mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk saninka, shi yasa koyaushe ga malam muna ina yawan faɗa a gurin maulidi. Mutane da yawa, hatta waɗanda suke mahalarta maulidin, akwai abubuwan da ba su san shi ba. Shine sanda kake zaune a gurin maulidi, ka kaddara kamar ga ka ga manzon Allah. Da ka kaga nutsuwar da za ka yi daban, maganar da za ka yi daban. Saboda akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Sa'ad bin Mas'udin ya rawaito. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai aka ga ya sunkuyar da kai ƙasa, sai aka ga ya ɗaga kansa sama, sai aka ga ya sake sunkuyar da kansa ƙasa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wannan mun ga ka ɗaga kanka sama, mun ga kuma ka dawo da kanka ƙasa, ka sake ɗaga kanka sama, me hakan yake nufi ya Rasulullahi? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, waɗannan mutanen da suke gabana suke ambatan Allah, kuma suke ambatan manzon Allah, suke zikiri, suke karatu, to su ɗin nan ɗaga kaina da kuka ga na yi, ya ce wani mala'ika na gani ya lulluɓe su ga baki ɗaya da nutsuwa.
Sannan kuma sai na gan shi ya ɗauko wata irin ƙubba ta aljanna ta rahama, ya taho da ita zai sauka ya lulluɓe ta tsakaninsu. Ya ce to ɗaya daga cikin waɗanda suke zaunan sai ya magana wadda take bata dace ba, sai ya ɗau mala'ikan ya ɗauki wannan ya fasa saukan musu da shi. Me wannan yake nunawa? Sanda duk muka zauna a majalisi saboda manzon Allah, to mu samu nutsuwa. Da mutum ɗaya yana yin su'ul adabu duk sai ya jawo wa tafiyar. Da haka mu tsaya mu kula, mu so manzan Allah, mu so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. San manzan Allah shine haƙiƙanin ribar rayuwa. Haƙiƙanin ribar rayuwa cikakkiya ita ce san manzan Allah. Kuma mu yi ƙoƙari a wannan duk tun daga rabi'i har baki ɗaya rayuwarmu, mu yi ƙoƙari mu canja ɗabi'unmu su koma irin ɗabi'a ta manzon Allah yadda ya koyar da mu. Riban maulidi idan aka zauna ɗabi'a ɗaya in ka ɗauka ka canja, wallahi za ka ci ribar da baka taɓa tunani ba. Manzala mai yafiya ne, to ka ɗauki siffar yafiya wadda ba a taɓa samun wanda aka yi wa abin da aka yi wa manzan Allah ba. Annabi Nuhu ala nabiyina wa alayhi salam, da Allah ya aiko shi shekara 1000 babu 100 babu 50 yana ta kira, wala qadar salanu ila qaumin falabisa fihim alf sanata illa 50 ama. Ya zauna shekara 1000 babu shekara 50, 950 yana kira ne, ba fa wai na haihuwarsa ba kawai. Amma da abu ya kai abu da aka bashi dama, ai addu'a ya ce Allah wannan mutanen na a halakar da su. Sai ya ce mi rabbi la tazal al ardi min al kafirin mi dayyara, ko mutum ɗaya ko tsohuwar diddigagge ka a bari duk a tafi da su. Amma a ɗa'ifa fa ya aka yi da manzon Allah, mutanen da suka ringa ɗauko yaransu suna ɗora aka faɗa su ba su dutse su jefi ma'aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, in ba za ku yi imani ba to da Allah kada ku gaya Qurayshawa na zo. Amma suka ce to sun ji, amma sai suka ji suka ɗebo wawayensu suka yi wannan aiki. Mala'ikun azaba fa suka zo suka dinga tambaya, ya Rasulullahi, ni Allah ya wakilta akan dutse, yi min izini in saukan musu da dutse ya nike su. Ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah wannan mutanen nawa ka shirye su domin ba su san wane ne ni ba, ba su san wane ne ni ba. Ashe sanin kadari da girmamawa ta manzo Allah sai wanda Allah ya yi wa gamdakatar, sai zuciyar da Allah ya zaba ita ce take girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah duk da aka yi fatau makkata, duk kafiran Qurayshawa waɗanda suka yi masa abin da suka yi masa, wasalahu wa hanna juzu ilaihi wa qalahu wa wadda hulguraba'u. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka tsayar da su, suka sunkuyar da kai, sun ga yau duk abin da suka yi gashi kuma abin da yadda Allah ya ɗaukaka lamarin manzo Allah. Amma manzo Allah ya ce me kuke zato gare ni? Suka ce ka zamanto ɗan uwa na gari mai yawan afuwa. Ya ce to ina gaya muku irin yadda ɗan uwa na Annabi Yusuf ya gaya wa ‘'yan uwansa, la tasriba alaikum al-yau izhabu antum tulaqa. Shi yasa na bani ya ce qala fal kullu fi yadayhi usara duna taqanid antum tulaqa, duk ku je an sake ku. To kai ma idan aka yi maka laifi yi afuwa, ka ɗau ɗabi'ar manzan Allah, shine babbar ribarka. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda Mugira ɗan Shu'ba ya rawaito, idan ɗan uwanka ya maka laifi ko ya maka uzuri ka karɓi hanzarinsa, to abin da Allah ya tashi zai maka manyan manyan kaba'irar zunubi wanda guda ɗaya sai ya jefa ka wuta. To sai Allah ya tara irin wa'annan guda 2000 sannan ya yafe maka su. Ɗan uwanka kai masa afuwa, yi maka uzuri ka karɓa, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi abin da ya sa kaza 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 shi ya sa wannan na ɓata maka, amma ina roƙon afuwa, ka ce to na yafe maka har ga Allah. To wallahi Allah sai ya yafe ma zunubanka kaba'ira ba saga'ira ba 2000. Iza tazara sadiqu ilayka yawman fajawiz an masawihi al-kasira fa inna Shafi'i rawa hadisan bi isnadin sahihin an Mugira anil Mukhtari anna Allah yamhu bi uzrin wahidin alfai kabira. Saboda haka ka zamanto, mu zamanto masu yin afuwa, sannan mu zamanto mun yi ruko Da ɗabi'ar manzo Allah, duk wanda ya ma alheri kai ƙoƙari ka saka masa. Manzo Allah ya ce man sana ilaykumul ma'ruf fakafi'uhu. Duk wanda ya muku aikin alheri ku saka masa. Shi yasa kuma in ka tashi sakawar ka saka fiye da yadda aka yi maka. Dan halak baya manta halacci, inna ma ya'riful ma'rufa zawuhu. Kadai wanda suke sanin aikin alheri ma'abotansa. Da aka yi Hunain, bayan an gama yaƙi, an zo an kama duk ayari, an kama waɗanda suke fursunonin yaƙi. Sai sahabbai suna tsaye, sai ɗaya daga sahabbai ya ji wata mace a cikin waɗanda aka kama tana cewa yau aini Muhammadin da ake faɗa sallallahu alaihi wasallam, aini ɗan uwana ne ma, ɗan uwana ne. Sahabbai saboda girmamawa su ga manzo Allah, take suka tafi, ya Rasulullahi, a cikin mutanen da aka kama ɗinnan, a cikin wayannan wata fata ce yar uwarka ce. Manzo Allah ya ce a cikin su? Suka ce eh. Sai ce to a zo da ita in gani. Ana zuwa da ita, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta, yana ganinta ya gane wace ce, sai ya gane Shema'u ce. Sayyaba sabiya lirrada'i wa fazat bi ayadi ukhtuhu Shema'u. Manzo Allah ya kalle ta. To lokacin da manzo Allah yana ƙarƙashin rainan Nana Halimatu Sa'diya, ita kuma Shema'u tana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin raino. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta, sai zamana ita kuma sai ta wadi. To da ta wadi sai ta yi tabo a nan kuncinta. Da ta yi tabon nan ta ji zafi, bayan ta tashi sai ta ce manzo Allah kai kai mun wannan. Sai manzo Allah ya yi murmushi ya ce ba ni ne miki ba. To tun a lokacin ko abu suka yi sai ta ce kai kai mun wannan, sai ma'aiki ya murmushi ya ce ba ni ne miki ba. Da manzo Allah ya ce kina da wata shaida da zan gane ke yar uwata ce? Ta ce ina da ita. Sai manzo Allah ya ce menene? Sai ta nuna wannan taban, ta ce zaka iya tuna wannan? Sai manzo Allah ya murmushi ya ce ba ni ne miki ba. Sai ta ce kai kai mun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yar uwata ce. Ya ce yar uwata ce, gaskiya ta faɗa. Ya ce ya mutanen gari? Ta ce ya Rasulullahi ai an tarwatse. Ina mijinki? Ta ce ya gudu. Wani addinin kike yi? Ta ce ni da tunda na samu labarin an ce ka zo da wani addini ni da ban san shi ba, ni na ce shi na yarda da shi. Sai ya ce to yanzu za ki bi mu ne ko ku kin zaɓi ki zauna cikin mutanenki? Sai ta ce a in zauna cikin mutane na domin in je in haɗu da mijina. Manzo Allah ya ce gaskiya. Sai ya kalli sahabbai ya ce ku tafi da ita, duk wanda ta nuna ku sake shi. Sai in ta kalla ta ce wancan a sake shi, sai sahabbai su ce gaba ɗaya nan gurin su tafi an sake su. In ta sake duba ta ce da wancan ma, sai su ce to duk nan gurin su je an sake su. Duk inda ta kalla, saboda girmamawa su ga manzon Allah. Me ya kawo haka? Alherin da mahaifiyarta da ita kanta suka yi manzon Allah tsawon shekara da shekaru, manzon Allah yana sane da shi ya saka mata. Ko Abdullahi dan Ubayy dan Salul la'anatullahi alaihi, wanda shine shugaban munafukai, duk wahalar da aka ba manzon Allah a Madina shine kan gaba. Dan shine yake cewa la in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-'azz min hal azal. Amma duk abin da aka yi, da ya zo ya rasu, da ɗansa Abdullahi ya zo ya ce ya Rasulullahi ka bani rigar ka in lulluɓa wa mahaifina da ya rasu. Manzo Allah ya ce to gata. Malamai suka ce me yasa manzo Allah, in manzo Allah kai ma alheri sai ya saka masa? Saboda Abdullahi dan Ubay dan Salul ya taba ba baffan manzon Allah riga, shi ya sa manzo Allah shi kuma ya bada wannan din a sa masa shi kuma. To kada mu zamanto duk sanda wani ya mana alheri yadda rayuwar mu take, duk wanda aka taka gadon bayansa aka zama wani, to shine farkon a wanda za a ringa rigima da shi ko a ci masa mutunci. Shi kuma Allah baya ƙyale butulci, Allah baya ƙyale butulci. Abin da yake dan halak ya sani na halacci na koyi da manzo Allah shine me saka alheri. In an maka alheri, wanda suka yi manzo Allah ma sharrin alheri ya musu, wanda ma yazo zai kashe manzo Allah afuwa yayi masa. Ba ga Goris ba, manzo Allah yana zaune yana hutawa, Takobi tana rataye, shikenan shi wannan kawai Goris ya zo ya zare takobi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man yamna'aka minni, wa zai hana ni, wa zai tsare ka daga kashe ka? Manzo Allah ya ce Allahu, ya ce Allah. Ba sai takobi ta waɗi daga hannunsa ba. Manzo Allah yana ɗauka zai ce to kai kuma wa zai hana nan kashe ka? Sai ce kun khaira akhiz, ka zanto mafi alherin ruku, kai dama mutum ne wanda kake mai afuwa. Manzo Allah sai masa afuwa ya ƙyale shi. To duk sanda lamari ya same mu, mu yi riko da afuwar manzon Allah, mu yi riko da afuwar manzon Allah. Wannan afuwar fa ita ce fa gaba ɗayanta ta game baki ɗayan talikai. Shi sa Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik, amma me fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Sa duk abin da wani zai kunyata annabi baya san sa. Wata rana a majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka samu wani ana zaune, sai aka ji kamar wani yayi rihi lokacin sallah yana yi. Ai za a yi sallah ba alula? Manzo Allah sai ya ce ko duk gaba ɗaya a tashi a sake alula. Saboda me? Saboda in aka ce yana da alula in ya tashi zai ji kunya, saboda suturtawa ta manzon Allah. To ka zamanto kana suturta ɗan uwanka musulmi. Duk abin da ɗan uwanka musulmi zai kunyata, kar ka yadda, yi ƙoƙari ka suturta shi. Wannan suturtawar kai ma Allah zai suturta ka, in ji manzon Allah. Ya ce me man satara musliman satarahu Allah a ina fi dunya wal akhirati. Kun san ku sutura Allah lahira? An san sutura Allah a lahira? Ranar lahira shine Allah ya sa mutum irin wannan abin da ake yin allura kamar sikirin. To sai Allah ya sa wa bawa wannan abin. Duk cikan mutane haka annabi ya faɗa. Sai Allah ya ce wa bawa, wani bawa na, ya ce na, ce ka san kai ka aikata kaza, ka aikata kaza na laifi. Ce ya Rasulullahi, ya Ubangiji ne haka ne, kai kaza kai kaza. Sai ce haka ne ya Ubangiji, kai kaza kai kaza. Ce haka ne ya Ubangiji. Waye ya suturta yanzu me zaka ce? Ce babu komai ya Ubangiji. Kuma yanzu shikenan bawa ya saddakar da kawai sai wuta. Sai Allah ya ce to waye ya suturta ka a duniya ba wanda ya san wannan abun? Ya ce Allah kai ne. Ya ce to na girmama in suturta ka a duniya in tozarta ka a lahira, je kana yafe maka. To wannan irin sutura in kana so Allah ya maka, to ka suturta dan uwanka musulmi. Kar ka yadda sutura kuma dan uwa musulmi. Akwai wanda wannan rayuwa da ake ciki mutane kala biyu ne, wanda akwai wanda yana jin wuya zai ce wayyo, akwai wanda duk wuyar da zai ci wallahi ba zai ce wani ya taimake shi. Shi yasa Allah ya raba mutane guda biyu, lisa'ili wal mahrum. Akwai wanda in ya ji babu zai roƙo, akwai wanda to in ka kula wane yana cikin garari, gashi ga 'ya'ya ga waye ga waye, ya haka kawai ka zara hannu yi ma dunkuli mai kyau, in ka bashi ba shi kenan ba. Wani bawan Allah mala ya fito ya rasa yadda zai, ya je ya leƙa kanti, ya shiga provision ba kuɗi saboda bashi, amma ƙya bashi abinci. Yana ta kewaye sai ga wani abokinsa na ya shigo. Wane ina gajiya? Aka yi wasa da dariya, irin aboci ne na yarinta. Ya aka yi ne? Ce wallahi ka ganni fitowa ne, na je kanti ma ba a ci komai ba wallahi. Shine ca habawa ne bayan ku ne da gari, ka san dai zolaya ta abokai. Ya ce ba wani gari wallahi kaza. Yanzu ya za? Ya ce ba wani yadda za a ce to Allah ya rufa asiri. Ce amin. Ya to suna ta tafawa da ya haka ya zura hannu sai ya ɗauko abu sai kawai ya sama a aljihu, ashe rafa 50,000 ya sama. Ya ce wannan aje a sai wa 'ya'yan na abinci. Da ya taɓa haka yana ɗaukowa, da ya ganta a dunkule rafa ce. Ai da ya durƙusa ƙasa inda ya ɗauko wannan sai ya riƙe ta a dunkule kamar haka, sai ya sunkuya, sai ya kuka, sai ya ɗago, sai ya haka da ita. Ya ma daina ganin wannan abokin nasa, shi kuma ya bar shi a nan ya tafi. Wannan ya suturta musulmi ko bai suturta ba? To haka ya zama na halayyar mu ta zamanto wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya ba mu ikon koyi da ɗabi'u da halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa asalin wanda suka assasa wannan zawiya da alheri, wanda suke raya ta kuma Allah ya saka musu da alheri, waɗanda kuma suka haɗa wannan maulidi Allah ya saka musu da alheri. Duk gaba ɗaya wannan gurin Allah ya mana albarka. Allah yadda muka taru ana, Allah ya tara mu a raudan manzan Allah. Allah Ubangiji madaukakin sarki ka sa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yarda mu nasa ne. Allah ya sa manzo Allah ya yarda mu nasa ne. Allah ka sa manzan Allah ya yarda mu nasa ne. Allah muna roƙonka alfarma a gurinka. Alfarmar da muke roƙa shine kai mana alfarmar ganin girman manzan Allah. Kai mana alfarmar ganin girman manzan Allah a dukkanin rayuwarmu. Allah ka kiyaye she mu zamiya. Allah ka kiyashe mu zamiya. Allah muna tawassuli da manzan Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Ubangiji ka gyara kasuwancin ƙasar nan tamu. Duk wata barna tamu Allah Ubangiji da wata karaya tamu to Allah ka ɗora ta. Allah ka yaye mana. Allah ya saka da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.